Idan ma yaron nan ya yi mata laifi, ai akwai doka. Ita bai kamata ta ɗau doka a hannunta ba, ta ɗau doka a hannunta, sa aka kamo su, ta lakaɗa musu duka, to ita ma ya kamata a kama ta don ta doka a hannunta.
Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama tare da ɗaiɗaikun mutane a ciki da wajen Najeriya na ci gaba da bayyana rashin jin daɗin su da kama wani ɗalibin jami'ar Jigawa da ake zargin uwar gidan shugaban ƙasar ta Najeriya Aisha Buhari da bada umarni tare da lakaɗa masa duka a fadar shugaban ƙasa. Cikin waɗanda suka gabatar da ƙorafi akan matakin har da ƙungiyar Amnesty International da ƙungiyar ɗaliban Najeriya. Hajiya Naja'atu Muhammad, kwamishiniya a hukumar 'yan sandan Najeriya, a hirarta da Bashir Ibrahim Idris ta ce matakin ya zauke makaɗi dawa. Ga da tattaunawar ta kasance.
To Hajiya Naja'atu, kin ga muhawarar da ake ta yi a Najeriya yanzu haka sakamakon kama wannan ɗalibi na jihar Jigawa, da ƙungiyoyi da dama da ɗaiɗaikun mutane suna ta bayyana rashin gamsuwarsu. Da farko ke ya kike kallon wannan?
Eh, ina kallon sa ta fuskar tsananin tsananin rashin adalci da kuma rashin tsayawar shugaba Buhari. Kaga dai ita Aisha Buhari mata shugaban ƙasa a tsarin dokan Najeriya ita ba koman komai bace, ba ta da wani iko. To, tunda ba ta da iko, ban ga dalilin da isa waye ba ta ikon ma da za ta dinka sa jami'an tsaron Najeriya su je su dinka mata abin da ta ga dama. Kuma wannan ba shine na farko ba. Ta yi haka akan ADC ta nada, sai da aka yi wata da watanni yaron nan yana tsare. To maganar ita ce, su kuma waɗannan jami'an tsaro sun sani cewar Aisha Buhari bata isa ta sa su ba, bata isa ta sauke su ba. Dan me isa suke karɓan umarni daga gurin ta? Karɓan umarni, za ku karɓi umarni ne kawai daga cikin wajen commander in chief. Commander in chief shine shugaban ƙasa ko kuma NSA General Monguno. Ba su suka ba da wannan umarnin ba. Kaga ba ta da iko. Na biyu kuma, banda cewar an ɗauko yaran an kawo, sai aka kawo su cikin villa, ta sa aka lakaɗa musu duka. Aka lakaɗa musu dukan kawo sannan aka je aka kulle su. Yau ne nake jin raɗe raɗin ma za a kai su kotu. Idan ma yaron nan ya yi mata laifi, ai akwai doka. Ita bai kamata ta ɗau doka a hannunta ba, ta ɗau doka a hannunta sa aka kamo su, ta lakaɗa musu duka, to ita ma ya kamata a kama ta don ta doka a hannunta. Bai kamata ba. Yaro a je a ɗauko shi a jirgi, a sirke shi, a zo a kawo ta gabansa, duk alaka masa duka, sannan a je a kulle ta. Ta ta doka, makamata ya gurfanar da ita a kotu.
To kina ga za a wannan aika-aika a fadar shugaban kasa ba tare da sanin Buhari ba?
Idan da Buhari ya ai ita matarsa bata isa ba. Shi ya yarda kowa a ƙasar nan yanzu ya raina shi, yanzu kowa abin da ya ga dama yake yi. Ba a nan a cikin fadar shugaban ƙasar harba harba fa aka yi a fadar shugaban ƙasar. Karewar a kawo yaro ko yara a dake su, harbi dai shi yafi komai lalacewa, amma aka yi shiru ba abin da aka yi, bai komai ba, bai ce komai ba.
To yanzu ina mafita yadda za a ceto wannan yaro?
Mafita ita ce mutanen Najeriya mun fara fitowa mun ce ba mu yadda ba. Amnesty International ta fito ta ce bata yadda ba. Yanzu na ji yara suna zanga-zanga akan cewar su ba su yadda ba. Gaskiya ba mu yadda ba. Aisha Buhari ta je ta zauna inda Allah ya sa ta tsaya a matsayinta na matar aure, ta daina katsalandan harkar mulkin ƙasar Najeriya don ba huruminta ba ne. Mu 'yan Najeriya ai mu ne muka wulaƙanta kanmu da muka yadda ana wannan abun, ko tsoro ko munafunci ko kwaɗayi yasa ake yin shiru. Wannan shine kuma ba inda za a yi wannan kama kare a zauna lafiya sai a arewa. 'Yan arewa an raina mu. Wannan kashe-kashen da kake ganin ana yi kullum kwanan duniya, an ce maka an isa a yi wannan a ƙasar Yaraba ko a kudu? Ki ba a isa ba. To amma saboda halin koburis ɗan arewa bai damu da ran ɗan uwansa ba, bai damu da a cewa zarafin ɗan uwansa ba, har sai abin ya dawo ya cinye mu. Zai cinye mu ne baki ɗaya. Saboda a duk lokacin da kake ganin ana abin da bai kamata ba kai shiru, to ka tabbata sai ya zo.
Hajiya Naja'atu Muhammad, mun gode sosai da wannan dama da kika bamu.
To na gode ba.
Ku kasance da sashen Hausa na Radio Faransa domin sauraron labarun da muke yada muku na ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya da kuma shirye-shiryen da suka jibanci rayuwar mata, muhalli da tattalin arziki.
Kuna iya samun tashar RFI Hausa a rediyon ku ko kuma akan manhajar mu ta Pure Radio.
RFI, Les Voix du Monde.
Ban taɓa ji ba uwa ta zara ta kubba, tana bin 'ya'yan cikinta sai ta zaɓa, ta ɗauka ta kashe wasu ta sa a uku ba. Wannan muguwar uwa ba mi sa'a ba. Allah ka tsare gudun da ba tsira ba.
Farko kwanto irin bakin halin su, dan kuwa ba tausayi cikin lamuransu, suna alfahari da babu mai fahana su, duk sun manta da wanda shi ya yi ransu, da zai so ko saƙon ba za su daɗa ba.
Ina muka dosa, wai ina za mu nufa? Alƙiblar yau ƙasar mu ba mu gane ba.
To ka tina su da kansu ke raba kanmu, gun magana sai su ce suna kishinmu, gasa kankan raga ana ta kashe mu, koge zau basi na sun yi rashin mu, kenan ba wai ta mu suke mulkin ba.
Alƙiblar mu a yau abin ban tausayi, fuskokin mu kamar mace tattasai, masu mukami suna hawa na kilisai, suna can kwance a darduma da matasai.
Mun yi shirin gudu ina ma za mu suke raba kanmu, gun magana sai su ce suna kishinmu, gasa kankan raga ana ta kashe mu, koge zau basi na sun yi rashin mu, kenan ba wai ta mu suke mulkin ba.
Alƙiblar mu a yau abin ban tausayi, fuskokin mu kamar mace tattasai, masu mukami suna hawa na kilisai, suna can kwance a darduma da matasai.
Mun yi shirin gudu ina ma za mu, mu da ƙasar haihuwar mu an shaƙe mu, har ba a so a ɗan jiyo ƙogin mu, gashi a bakin su dai suna kishin mu, amma fa cikin zuciyarsu ba haka ne ba.
Ina muka dosa, wai ina za mu nufa? Alƙiblar yau ƙasar mu ba mu gane ba.
Ina muka dosa, ina muka dosa,
Ina muka dosa, wai ina za mu nufa? Baban Kausar Sagiru ban gane ba.
Ina muka dosa, wai ina za mu nufa?
To da fatan an nishaɗantu da wannan waƙa.